إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستهديه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا. من يهدي الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له, وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له, وأشهد أن نبينا محمد رسول الله صلى الله عليه وعلى آله وصحبه وسلم تسليما كثيرا. أما بعد, السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Wannan shi darasi na uku a karatunmu na Umdatul Ahkam, littafi mai albarka. Yau 13 ga watan 5, watan Jimada Ula, bayan shekarar hijira ta 45 bacin 101, yau 27 ga watan 11, watan Nuwamba, shekara 2023. Wancan sati, satin da ya gabata na sama, muna cikin hadisi na biyu wanda a kansa muka tsaya ba mu kare ga baki ɗaya ba. To da ikon Allah za mu yi ƙoƙari mu kare, sannan abinda ba a samu an faɗa ba wancan lokaci a ambata. Allah ka ba mu iko. Wannan hadisi na Abu Huraira, ba mu sahabin ma'aiki sallallahu alaihi wasallam, Allah ya ƙara yadda a gare shi, ya ce manzon Allah sai da amincin Allah su tabbata a gare shi ya ce: la yaqbalu Allahu salata ahadikum idza ahdatha hatta yatawadda. Allah baya karɓar sallar ɗan uwanku idza ahdatha, idan alwalarsa ta kare ko kuma ba shi da tsarki, hatta ya tawadda, har sai yayi alwala. An yi magana akan cewa wannan hadisi faɗinsa la yaqbalu, wato la ce ta nafiya, ta kore hukunci. Sannan faɗinsa salata ahadikum, sala mufrad ne, mai mufrad abu guda ɗaya. Sannan aka yi masa idafa, aka jingina shi da wata kalmar, salatu ahadikum, sai zama kalma ɗaya. To wannan mufrad idan aka masa idafa ya dulla alal umum, wato sallar ɗan ɗayanku, namiji ko mace, babba ko yaro, in dai mukallafi ne ɗayanku, wato minal musulmi na daga cikin musulmi. Allah baya karɓar sallar ɗaya daga cikin musulmi. Sannan sallar nan ta haɗa dukkan sallah: sallah ce ta juma'a, sallah ce ta nafila, sallah ce ta zazzaɓin rana, zazzaɓin wata, duk dai motsin da ɗan adam zai yi a kira shi as-sala, to ya shiga ciki. Me ake nufi da as-sala? Wancan sati ban fassara ma'anar sala ba. Asalin as-sala a harshen Larabci ta ce addu'a. Addu'a za ko da a turanci ne, kada kan da Islamic studies aka ce maka prayer sai a ce addu'a. Mu mun san prayer mai yadda muke yi, su kuma sun san prayer da suke addu'a. To me ake nufi da as-sala shar'an? Akwai ta'arifat da yawa da malamai suka bayar kala-kala. Daga ciki, as-sala ibada ce zatu aqwalin wa af'al, wato ibada ce ma'abociyar lafazuzzuka da ake faɗa. Akwai abin da ake faɗa a cikin sallah, kamar Allahu akbar, sami Allahu liman hamida, rabbana wa lakal hamd, da kuma sallama, assalamu alaikum, assalamu alaikum. Wa'annan aqwal ɗin makhsusa na musamman ne. Da wuya ka samu ta ibada ana maimaita irin wannan a ciki. Kan mutum zai azumi zai ce Allahu akbar zai azumi, ko zai sha ruwa ya ce sami Allahu liman hamidahu. Kaga wannan an keɓance su da makhsusa ne da sallah. Sannan wa a'mal makhsusa, da ayyuka su ma na daban, tsayuwa da ɗora hannun dama akan hagu, sannan mutum ya ruku'u ya miƙe bayansa, kada ya ƙoƙobare, ya ɗago daga ruku'u ta bi sujuda, kada ya kwanciyar kare, kada ya rubda ciki, kada ya kwanta da cikinsa akan cinyarsa, ya yi balance, ya kafe hannayensa in ma a daidai ƙirji ko daidai kunnensa, ya daidaita da hannayensa, ya yi sujuda akan gabbai guda bakwai wanda an riga an taɓa bayanin su a cikin, ina jin, Arba'un Nawawi da muke maganar sa a nan. Kaga wannan ayyuka kenan. Sannan ga zaman tahiya, zaka bambance zaman tahiya na farko da na biyu. Na farko zaka zauna akan kafa ta hagu, in an zo tahiya ta ƙarshe ka jirkice ka zauna akan cinyaka ta hagu, sannan ka kafe kafarka ta dama. Kaga duk zama ne wanda ke maksusa na daban. Idan ka zo masallaci ga mutum ya zaman sallah, sai ce ai wane sallah yake, me hujjaka? Ya yi zaman sallah. Amma ta yi kawai ya zaman sallah ne kawai, ta yana zikiri. Idan aka zo cin abinci, Kaga mutum ya yi zaman sallah, sai ka ce wannan ya kai zaman sallah wajen cin abinci. Ai akwai zaman cin abinci na musamman ko? Shine irin kai har ɗayan nan ka ta zuba kai ana ta lodawa. To kaga daban yake. Sannan zatu aqwalin wa a'malin makhsusa fi hay'atin makhsus. Hay'atin makhsusa wato yanayi na daban da siffa ta daban. Shine kana tsaye ba za ka tafi sulmiya ba ka tafi sujuda, a sai ka rage, ka yi ruku'u, sannan ka ɗago da ladabi da tsari, sannan ka tafi sujuda. Sannan in ka ɗago ba kawai za ka sake miƙewa ba, sai ka sake koma ka gaishe da Ubangiji, girmama Ubangiji a cikin sujuda. Sannan har ila yau wato hay'atin makhsusa fi azminatin makhsusa, a lokuta na musamman. Akwai lokacin sallah asuba, akwai lokacin sallah azhar, lokacin sallar la'asar. Ba zai yi ka ɗauko sallar magariba ba ka kawo ta asuba, ba zai yi ba. Kowace sallah an ba ta lokacin ta. Inna salata kanat alal mu'min kitaban mawqutan ay muaqqatan, an sanya musu lokacin su na musamman. In sun wuce sun wuce. Shi yasa wani kaulin cewa duk mutumin da ya sakaci sallah ta wuce shi don lokacin ya fita ta wuce, kuma ana bin sa bashi, kuma yayi ma ba za a karɓa ba. Wani suka ce yayi din ba za a karɓa ma gwara yayi, saboda gwara a ce kayi din ba a karɓa ba, a ce akan ka je lahira a ce ai ba kai ba, ana bin ka bashi. Allah ka mana afuwa. Sannan suka ce fi hal qur'anu, a cikin sallah akwai qur'ani, za a karanta Fatiha, za a karanta sura, faqra'u ma tayassara min, abin da ka samu. Yasa Hanafiya suke cewa ko da aya da ka karanta kace Allahu akbar mudahammatan Allahu akbar tai, faqra'u ma tayassara minhu, aka Allah ce. To ma tayassara shine zo maka aya da. Sannan fiha alqur'anu wat tasbih wat tahmid, akwai tasbih, zaka ce subhan rabbil a'la, subhan rabbil azim. At tahmid, godiya ga Allah, sami Allahu liman hamida, rabbana wa lakal hamd. Sanan wa du'a, akwai addu'a, tahiyya kanta gabaki da addu'a ce. Wasu ƙara wa salatu annabi sallallahu alaihi wasallam, akwai salatin annabi. Shi yasa kauli mafi inganci duk mutumin da ya sallah bai salatin annabi bai da sallah. Wannan mazhaba ta Hanabila su suka ɗauki wannan kambu, suka ce duk mutum ce salatin annabi rukuni ne a cikin sallah. Muddin ka zo ta ya kai attahiyatu lillah ba kai salatin annabi ka sallame, sai baka da sallah. To wannan yafi ƙarfi, in ma na fi yadda na fi karkata zuwa ƙarshe. Sannan bacin alqur'anu wat tasbihu wat tahmid wat du'a, sai malamai suka ce tahrimu hatta takbiru, abin da ke harama ta, wato wannan in kace kai kabbara harama shi kace Allahu akbar, in kace Allah ka haramta wa kanka komai, komai na rayuwa ka haramta wa kanka. Ba wanda zai kira ka ya ce Muhammad, ka ce na'am, ka haramta wa kanka. Ba kalle kalle inda zaka sa goshinka ka nutsu, ba ta nan duniya, ba ta nan kwandala, ta nan Allah kake so da kana gaban Ubangiji. Sannan wa tahliluha at-taslim, abin da zai halatta maka abin da da aka haramta maka a cikin sallah shine kace assalamu alaikum wa rahmatullah, assalamu alaikum wa rahmatullah. Wannan shine definition na sallah wanda malamai suka bayar. Zai ce akwai gajejjeru wanda ba su kai wannan ba, amma na kuma ya tattaro abubuwa da dama ya dunkule game da as-sala. To Allah Tabaraka wa ta'ala ba zai karɓi sallar ɗaya daga cikin ku ba, musulmi mai yin sallah irin wannan ta ma'aiki sallallahu alaihi wasallam. Allah ka samu dace. Idza ahdatha, idza ahdatha suka ce bi ma'ana idza sharadi ne, idza ahdatha wato yayi abin da alwalarsa ta kare ko ya zama mai bayi da tsarki, hatta lil ghaya zai zama bayi da tsarki, Allah ba zai karɓa ba, Allah bai ko da yayi al ghaya ila ghayat yatawadda, a lokacin da ya alwala to Allah zai karɓa. Amma muddin mutum bai alwala ba, duk gwanintarsa, duk iya sallarsa, ya sallar na bashi da alwala, to Allah bai karɓi sallarsa ba. Allah ka mana afuwa. To me ake nufi da la yaqbal? Wancan sati na dan fara bayani akan la yaqbal, wato la tasihhu, ba ta ingantuwa. Sannan la jaza'a fiha, ba ta da lada. Yasa malamai suka rarraba aikin ibada zuwa gida biyu. Akwai ibadar da zaka yi ha'anin ya zo wanda yake da alaƙa da sallan nan ko da wannan ibadar, amma hannun bai ɗamfari da ibada ba ko da sharaɗinta.
Mun san akwai sharaɗin sallah. Daga cikin sharaɗin sallah tsarki, ka zama kana tsarki, akwai tsahara, sannan akwai alwala, sannan akwai sitirta al'aura. Mutum ya rufe cibiyarsa zuwa gwiwarsa, ya samu mayafi ya rufe, ko da kafaɗarsa ɗaya ya rufe, ɗaya a buɗe ba matsala, amma kada ya sake su a buɗe duk su biyun. Sannan ya kalli alƙibla, sannan ya halatto da niyya, innamal a'malu binniyat, sharaɗi na sallah. To duk hanin da ya zo ya ɗamfari da sallah ko ya ɗamfari da sharaɗanta, to idan ya ɗamfari da ita sannan mutum ya aikata sallan nan, sai malamai suka ce sallan nan batila, ta ɓaci. Alga misali, kamar mutum ya zo zai sallah, abin da ya ɗamfari da sallah, duk mutumin da bai sujuda ba a cikin sallah ba shi da sallah. Mutumin da bai karanta Fatiha ba a sallah, la salata liman lam yaqra bi ummul kitab, a wani hadisin bi fatihatil kitab. Kaga wannan hanin da aka yi, in bai karanta Fatiha ba yana cikin sallah, sai kan ce bai karanta ba. Ko kuma da zo zai sallah ya kasance bai rufe al'aurarsa ba, kaga alamun ya da alaka da sharaɗi na sallah, ko bai alwala ba. To na idan mutum ya sallah da irin wannan, kaga mutum zindir yana sallah, yana da sallah ko bai da sallah? Bai da sallah, sallar ta ɓaci. Suka ce saboda hannun ya zo ne ta jiha wacce take muttahida, wato hannun ya da alaka da abin da yake da alaka da sallah da shar'anta. Misali, mutum ne ya zo yin sallah sai ya kasance ya ɗauko tufafi na alhariri. Mai alharir? Silk. Silk haramun ne, an sallam ya haramta wa namiji daga cikin al'ummar sallam ya sa tufafi na alhariri. Alhariri yadi ne mafi tsada a duniya har yanzu, sai dai an halatta wa mata. Inda aka halatta namiji sa alhariri shine lokacin da mutum yake da kwarkwata. Ita kwarkwata tana ɓuya a cikin yadi mai auduga, sai ta makale ta ɓuya. Amma alhariri tana hawa sai ta zamo, ikon Allah, sai ta zame ƙasa, ba inda ta ɓuya. To ba ta iya zama. In ta tafi yawo, in ta makale a wajen ɗinki, tana kuskura ta ɗan fito za ta kewaya ta cije ka, sai ta zame. To wannan ne kawai aka halatta mutumin da yana da kwarkwata ya sa alhariri, amma in banda nan bai halatta ya sa alhariri ba. To sai mutumin nan ya rufe al'aurarsa. Rufe al'aura sharadi na sallah, amma sai rufe al'aurarsa da me? Da abin da yake haram. To malamai suka ce sallarsa batila. Kashi na biyu shine wanda ke jiha mufakka, ibadar daban, hanin da ya zo ya zo da wani abu khariji, kharijin an salah. Hani da ya zo sai ya zo da wani abu wanda ke baya cikin sallah din. Alga misali, mutum zai sallah sai ya sanya rawani, rawani na alhariri, ko sanya zobe na me? Na zinariya. Haramun ne mutum ya sa zinari ko azurfa. Azurfa sunna ce idan ya kasance zobe ne, amma ka sa auro, ka sa sarƙa bai halatta ba. To me alaƙar zobe da sallah? Babu. Kaga hannun yana kan abin da ke kharij an sallah, baya cikin sallah ne. Ina fata ana gane. Mutum ya sa rawani, me alaƙar rawani da sallah? Dole ne in zaka yi sallah, mutumin da ya sallah kansa babu la sallar ta ɓaci? A'a, ba wanda ya faɗa haka. Sai dai a cikin mutunta sallah da girmama sallah, saboda girmama Ubangiji, wanda ke girmama sallah yana girmama Allah. Da ya kasance baka je wajen surukanka da kayan da kake yawo da su ba ko da yaushe, to bai kamata ka je wa Allah da wannan siffar ba. Min babi aula Allah ka masa kwalliya. Khudhu zinatakum inda kulli masjid. Mutum ya ɗauki kawa don zuwa sallah, mutum ya sa turare, ya sa kaya masu kyau don sallah, saboda zai munajati da Allah, zai sirri da Ubangiji. Amma sai ga mutum ya ɗauko rigar bacci, rigar sati 5 ba a wanke ta ba, ya shigo muku sallah asuba. Lokacin zafin nan kuwa ana zafi malam, kai ka je kanshi kanshi ko wari ne. To sati 3 ba a wanke. In zai fita ya sa sabuwa, in ya dawo ya tsora tsohuwar zulaikarsa. To haka babu daɗi irin wannan. To mutum ya kaddara sallah, sai Allah ya kaddara shi, Allah ya kaddara mu. Saboda haka to wannan jiha mufakka ba su da alaka da sallah, hanan da aka yi ba shi alaka da sallah. Suka ce sallarsa ta yi. Mutumin da ya yi sallah, alaga misali, mutumin da ya yi sallah da zobe na gwal, Sallarsa ta yi, amma ma'al ithmi, ta da zunubi. Shi suke cewa la yalzam min as-sihha qabulu as-salah, ba dole ba ne idan sallah ta zama sahiha, ta yi kyau, a ce Allah karɓa sallar, ba dole ba ne, yadda za mu zo mu bayani akai insha Allah. To faɗin sa la yaqbalu Allahu salata ahadikum idza ahdatha hatta yatawadda. Hadath din mun karanta wancan sati, sai na Abu Hurairah ya fassara, wato mutum yayi iska mai magana da iska kuma mara magana. An gane iska ai? Eh, ba sai na faɗa ba, an gane ni? To alhamdulillah, mutum yayi iska alwalarsa ta kare. Akwai mai magana mai sauti, ya san shi ne, wanda ya san shi ne, to zai sake alwala. Wanda kuma ba ta sauti, sai dai kawai ka ji wani gum, wani hayaki da duhu, Allah kiyaye. To abin da ya dace mutum ya je alwala, Allah ba zai karɓa ba har sai mutum ya alwala. To wannan shine a taƙaice gaba da wannan hadisi da muka ɗauka. Za mu ɗauki magana akan fawaid, fa'idojin wannan hadisi, ko hadisin akan me yake magana. Na farko, wannan hadisi ya nuna mana cewa lallai ɗahara ga masallaci wajiba ce. Lallai in za ka yi sallah ka yi tsarki. Faɗinsa hatta ya tawadda idza ahdatha, idan mutum alwarsa ta kare ko faɗa cikin yanayi na rashin tsarki, Allah bai karɓa sallarsa ba hatta ya tawadda. Allah bai karɓa sallah sai da tsarki. Sannan akwai sallar da mutum zai yi Allah ya karɓa, akwai sallar da mutum zai yi Allah ba zai karɓa ba. Kan mutumin da ya yi sallah, a tare da sallar nan akwai abin da yake da alaƙa da abin da Allah ya haramta, kamar guri wanda yake mahallin akwai najasa a ciki. Mutum ya zo ya sallah daidai, ya kabbara daidai, ya yi tsayuwa daidai, ya kawo niyyarsa daidai, ya yi ruku'u daidai, ga kanta Fatiha, ya dago, ya sujuda, komai a cikin sallar na ya yi daidai, sallah ta yi. Sai da amma a inda ya akwai najasa, ya ƙetare ko ya ɓata wani abu cikin sharaɗi na sallah, sallarsa ba karɓe ta ba. To Allah ga misali, yaushe za a karɓi sallar bawa? Za a karɓi sallar bawa idan ya ba da sharaɗai na sallah, ya ba da sallah na yadda ake so gaba ki ɗaya. Sannan duk sallah tana ɓaci da duk abin da yake ɓata sallah. Me yake ɓata sallah? Al-kharij min sabilai, abin da yake fitowa daga hanyoyi guda biyu, kafa guda biyu, in ma ta gaba ko ta dubura. Idan bawali ne ya fito, idan maziyi ne, idan maniyi ne, idan wadiyi ne, duk suna ɓata sallah. Ya danganta ga mutumin da yake da matsala, kamar wato mutum da yake matsalar bawali, bawalin baya tsayawa, to wannan in zai sallah sai ya yayyafa ruwa, sai kabbara sallarsa, ko da yana cikin sallah abin ya fito ba matsala. Mutumin da yake mazza ne, yana da yawan maziyi, wannan ina jin cutar sanyi ce, Allah ya da cutar sanyi. Sun ce duk namiji kashi 98 da tara suna da cutar sanyi, saboda mutum yana amfani da banɗakunan jama'a na masallatai, na makarantu, na gurare, zai iya ɗauka. Musamman ka ce sai ka tsuguna, in ka tsuguna kana yi ya fantsamo, sai ya ɗauko cutar, sai ta taɓa cinyarka, tana taɓa cinyar mutum, shikenan mutum zai ɗaukan abu mara kyau. Ko ya a tsaye ta tallatso masa, ta taɓa tufafin ba a wanke ba, ya sake sawa, ta zo ta ɗauki wajen, shikenan mutum ya ɗauki cuta kala kala. To irin wannan cututtukan da suke a bisa lalura, mutum zai sa ruwa ne lokacin da ya sallah, kuma ya sallah da abinsa. Daga cikin fa'idar wannan hadisi, wato alwala ba ta wajaba ga kowace sallah. Ba dole ba ne in za ka yi kowace sallah sai ka sake mata alwalar ta daban, ka ce ai sallah asuba alwala ta daban, azhar alwala ta daban, la'asar alwala ta daban, magariba haka, isha. A'a. A sallam a amul fath, wato a lokacin da aka buɗe Makka, yayi sallar isha da alwala asuba sallallahu alaihi wasallam. Kuma wannan ba wani abu ba ne ba za ka ce ai shi annabi ne ba za mu iya ba. A za ka iya yi, sai dai idan mutum yana da basir ko kuma yana da matsala wajen mafitsararsa, ba ta iya riƙe ruwa. Amma idan an duba amul fath, abin da ya kasance a wannan lokaci, saboda za a buɗe garin Makka ne, kuma lokacin a yanayin yaƙi yake, kaga babu zama maka ce sai ka ci abinci, sai ka sha ruwa, kaga baka da ruwan da zaka riƙe a ciki har da zai fito. Sallam ya nuna mana ya halatta ka hada wato sallah da alwalar azhar, magariba, isha, duk ba laifi insha Allah. Sannan alwala guda ɗaya za ta iya hada salloli gaba ki ɗaya, ba laifi ba ne in ka, amma dai as-salatu nur, Sallah menene? Haske ce. Idan kai zaka samu falala min yawa. Sannan abin da za mu kare da shi wannan hadisi shine matsala akan sallama. An samu sabanin malamai zuwa gida biyu mafi girma. Jamhurin malamai suka ce sallama a cikin sallah mecece? Rukuni ce ta sallah. Mai dalilin su? Wannan hadisi, tahrimuha at-takbir wa tahliluha at-taslim. Abinda zai halala maka, ya halatta maka abin da aka haramta maka a cikin sallah shine kace assalamu alaikum warahmatullah. Amma shi Abu Hanifa yana ganin a sallama ba rukuni bace. Yana ganin duk abin da zai bata sallama zai iya sa ka fita daga cikin sallah. Kan mutum na zaman tahiya na ƙarshe sai ya zubar da iska mai ƙara ko mara ƙara da gangan, inda gangan shikenan ka tashi ka gama. In ba da gangan ba ne ta subuce, je ka sake alwala ka dawo, kana zama shikenan ka gama. To amma wannan kauli nasa ba shi da inganci saboda wannan hadisi da aka ambata. Saboda malamai suke cewa idan ya kasance faɗin Allahu akbar zikiri ne da shi ake fara sallah, to bai kamaci abin da zai fitar da mutum daga cikin sallah ba ya kasance shi yake fuskantar zikirin Allah kuma ya kasance abu ne mara kyau. Saboda a ce abin da zai iya bata sallah shine fitar da iska, yin tusa kenan, ba mutu fili dai a gane. Wato yin tusa shine zai fitar da mutum daga cikin sallah, bai kamata ya zama muqabiluhu abin da ke fuskantar sa shine ambatan Allah ba. Da ya kasance abin da zaka fara sallah shi shine Allahu akbar, zikiri na ambatan Allah, to bai kamaci a ce kuma abin da zai warware sallah ba a ce menene, ko za ka fitar sallah ya kasance abu ne mai wari mara kyau na jas. To abin da ya fi dacewa abin da zai fuskance shi ya kasance shi ma ambatan Allah shine assalamu alaikum wa rahmatullah. Wannan abin da malamai suka faɗa kenan game da hadisi na biyu. Hadisi na uku, malik ke cewa wani Abdullahi bin Amr bin As wa Abi Huraira wa Aisha radiyallahu anhum ajma'in qalu qala Rasulullah sallallahu alaihi wasallam wailu lil aqabi minan nar. An karbo daga Abdullahi bin Amr bin As da kuma Abi Huraira da kuma Aisha, Allah ya ƙara da a gare su gaba kiɗansu. Qalu, suka ce dukkaninsu, qala Rasulullah sallallahu alaihi wasallam yake faɗa wailul lil aqabi minan nar. Narkon azaba ta tabbata ga mutumin da yake barin lam'a a jikinsa. Wannan shine ma'ana a dunkule, amma za mu yi magana kalma bayan kalma mai ake nufi da hadisi. Wannan hadisi, hadisin Abdullah bin Amr as, Imam al-Bukhari da Muslim sun rawaito da ashabu sunan. Haka ma hadisin Abi Huraira, Imam al-Bukhari da Muslim da ashabu sunan sun rawaito. Amma hadisin na Aisha Bukhari bai rawaito ba, sai da Muslim. To akan hadisin na Aisha aka intiqadi ga mai wannan littafi. To sharadin sa zai kawo abin da mattafaqa alaihi shaykhan, abin da Bukhari da Muslim suka yi ittifaqi akai. Cewa me yasa ya kawo hadisin na Aisha? Saboda kawai Muslim ya rawaito, Bukhari bai rawaito ba. Amma abin yayi daidai a na ukun bai ba. Wasu malamai suka ce min babil fa'ida ya kawo, ziyara ce, ziyaratu ilmin, ƙari ne na ilimi dan a fa'idanta. In ya kasance abin ya kawo daidai, in ya kawo kuma abin da yake ƙari ne na ilimi, ba za a aibanta shi ba akai. Wane ne Abdullah bin Abdul As? Abdullah dan Amr, shi sahabi, baban sahabi, tsakanin baban da ɗan shekara 10, ikon Allah, wani suka shekara 11, amma ba wanda yake 12. Kaga wannan auren wani irin aure ne? Wato an ɗaura masa aure na shekara 10, ya haihu na shekara nawa? 11. Ikon Allah. Wallahu ya fa'alu ma yasha, ko ba haka ba ne? Allah yana aikata abin da ya. Sannan sun musulunta, shi dan ya riga babansa musulunta. Dan ya kasance yana rubutu, yana rubuta hadisan maki sallam. Ya kasance mutum mai ijtihadi na ibada da kuma yawan rubuta hadisan maki sallallahu alaihi wasallam. Ya kasance ya fi kowane sahabi yawan rubuta hadisan maki sallam in banda Abu Huraira. Shi Abu Huraira ya kasance haddacewa yake, shi kuma Abdullah bin Amr ya kasance yana rubutawa. To malamai suka ce idan ya kasance yana rubutawa, kamata a ce ya ba Abu Huraira rawaito hadisi. Sai malamai suka ce ai Abu Huraira tafarraga littahdith, ya ba da lokacin sa wajen ba da hadisi, zama yake a masallacin sallam ya dinga ba da hadisi ana ɗauka. Shi ko wannan bawan Allah ya kasance kawai ibada yake, cikin ibada yake, kullun ibada, kullun sallah, kullun azumi, kullun kanta alqur'ani. Da haka wannan bawan Allah ya rayu. Sahabi na biyu shine Abu Huraira, wanda mun faɗi magana akan sa wancan lokaci.
Ba sai sake maimaitawa ba. Sai na Aisha Umma Abdullah, lakabanta kenan, Siddiqa binta Siddiq. Wane ne Abdullah din? An ce Umma Abdullah ta haihu, ba taɓa haihuwa ba, amma an mata mai alkunya da ɗan ‘yan uwarta, shine Abdullahi ibn Zubair. Babarsa Asma binta Siddiq, yayar Nana Aisha. Da sallam ke kiranta da sunan ɗan yayarta dan hankalinta ya kwanta cewa ko da baki haihu ba, Umma Abdullah, zaki haihu insha Allah. Shi sa wani suka ɗauka ma cewa ya halatta mutum kai masa laƙabi ko kai masa alkunya da baban wani, ko da ɗan yaro ne. Ba shi fata da kyakkyawan niyya da ƙarfin zuciya, insha Allah za ka girma, za ka samu albarka, za ka hayyafa. Shi za ka ce masa baban wani. To wannan tafa'ul bil khair, tafa'alu bil khair, mutum ya fata na alkhairi, kullum fatan alkhairi ake so. Nana Aisha ta kasance min a'lamis sahaba, daga cikin masu yawan ilimi da cikin sahabbai, masu ijtihadi. Ta kasance ta fi kowace sahabiya da wato hadisan ma'aiki sallallahu alaihi wasallam. Wannan baiwa Allah ita ma tasaddarat lil futiya, ta zauna wajen ba da fatawa a zamanin Sayyidina Abubakar da Umar da Usman da Ali, a wata fatara a cikin zamanin Sayyidina Ali. Sannan Nana Aisha tana da fada'il, faloli kala kala. Ta rawaito hadisan da ba kowa ya rawaito ba, kuma tana daraja wajen ma'aikin sallam. Ita ce Habiba bintul Habib, ita Habiba ce ga manzo, babanta Habib ne ga manzo. Wannan gidan yayi, Allah ka ba mu irin wannan albarka. Babanta masoyin annabi, ita masoyiya annabi. Kama in ka samu kai ka gwada, babu laifi. Ba sunna ba ne, ban ce sunna ba ne, amma in ka samu din kai, ka samu abokinka yana son ka saboda Allah, ka aure yasa, babu laifi, ko akwai laifi? Sannan na Aisha ta da falala kala kala. A salam an kawo masa hotonta ya ganta tun kan ya aure ta. Sannan ita ce kadai wanda suna cikin mayafi ɗaya. Idan ce mayafi ɗaya, kinaya ce, cikin mayafi ɗaya tare da ita a mayafi ɗaya mala'ika Jibril ke zuwa masa. Ita ce kadai mala'ika ke zuwa masa. Sannan mala'ika Jibril ya taɓa zuwa yana gaishe ta daga wajen Allah, Allah yana gaishe ta. Ta kasance mace mai kishi, mai son annabi, mai hangen nesa. Da wuya a samu mata masu hangen nesa irinsa da tunani. Ta fada cikin kissa ko rikici ko buliya, masifa ta al'ifk, ta sharri da aka yi mata, amma ta tsallake wannan jarabawa ta taimakon Allah ta hanyar haƙuri. Sannan kuma Allah ya bar'anta ta, aka sako da ayoyi suka wanke ta gaba kiɗa. Wanda ita ce Nana Aisha radiyallahu anha. Qalu, suka ce, qala Rasul sallallahu alaihi wasallam ya ce, wailul lil aqab minan nar. Wannan hadisi yana da sababi. Hadisin Abdullah bin Amr al-As ya kawo sababin nuzul ko sabab lima qila hadha al-hadith. Me yasa aka faɗi wannan hadisi? An sallam yayi wata tafiya, sai dawo a makare bayan la'asar, dab da la'asar, la'asar sakaliya ta kusan faɗuwa, bi ma'ana lokacin magariba ya kusan shiga. Sahabbai kuma sai suka yin sallar la'asar, suna jira annabi sallam ya dawo saboda biyayya ga liman, babban limamai sallallahu alaihi wasallam. Sai suka ji an ce ya to ya shigo gari, sai suka fara gaggawa wajen alwala. Ana gaggawa nan, wani bai ga wanke nan ba, bai wanke nan ba. Sallam ce, wailul lil aqab minan nar. Ya daga muryarsa, wailul lil aqab minan nar, wailul lil aqab minan nar. Walalan azaba ta tabbata ga bagiran da aka bar shi ko diddigin da bai samu ruwa ba. Azaba ta tabbata ko ƙonewa ta tabbata ga wajen nan a cikin jahannama. Malamai suka ce gurin za a ƙone, amma jikin ba za a ƙone shi ba, rahama Ubangiji. Bi ma'ana za mu zo a cikin fa'idojin wannan hadisi, musulmi ne mai masallaci zai shiga wuta, kuma suna da yawa. Allah ka sa ba ma ciki. Hadisin Abu Huraira shi kuma dalilin da yasa an sallam ya faɗi wannan, an sallam ya zo masallaci sai ga mutum yana alwala baya wanke lam'a. Mecece lam'a? Allam'a malamai suka ce shine gurin da aka bashi ruwa bai taba ba. Al'aqab jam'u uqub ko al'aqab. Al'aqab shine diddige, shine ƙarshen kafa ta baya dunduniya. To wannan wani sa'in mutum ya zo ya fi kula da in yatsunsa. Idan lokacin sanyi in yatsun ma ba a kula da su. Shi yasa za mu ga daga cikin farlan alwala tsatsefe in yatsun kafafuwa.
Da cuccuɗawa, addalku wa faru. Addalk ka daddanna, kaga kana buƙatar ka sa an yatsanka a ciki. A wutar wajen Malikiya suka ce a tsatsefewa sunna ce. To amma addalku wal faru cin fara'id alwudu, farlan alwala ne. Lalle mutum ya tsatsefe ta hanyar mai daddannawa. Idan kana da gemu ka tsatsefe shi, yana da tsawo. Akwai wanda ma suke ɗebo ruwa su ɗan jika shi, wannan ba cikin sunna. Almuhim da ruwan da ya zo ta nan ya taɓa shi, ka tabbatar ya shiga. To al-aqib shine diddigi. Suka ce in dai diddigi zai samu ruwa, min babi aula ɓangaren kafa ya samu ruwa. To da shine a kafa. In ka cuɗa shi, musamman mai faso, shi mai faso yana da aiki sosai, yana buƙatar ya shigar da ruwan nan cikin inda ya fashi. Mutumin da ke da kaushi a kafa ya kula sai ruwa ya shiga ciki. To amma mutumin da kafarsa sun mulluƙui kamar mai, to wannan zuba ruwa ɗaya ma ya wadatar. Allah ya samu dace. To dan muka zo game da fiqhin wannan hadisi, me ake nufi da wail? Malamai sun fassara kalmar wail ma'ana da yawa. Wani suka ce abin da ake nufi da alwail shine alhalak, halaka, walbawar, da taɓewa. Wani suka ce kinaya ce ta azaba. Wani suka ce alwail shine duk abin da za a ce kaico, tir, abin bai ba, me yasa ka aikata haka? Ya zo a cikin wata ruwaya, Abi Busair, lokacin da aka zo aka yi sulhul Hudaybiya, ya zo musulunta. To da cikin shar'in da aka yi na sulhul Hudaybiya shi da duk musulmin da ko mutumin da ya zo daga garin Makka ya zo wajen sallam ya musulunta, an sallam zai mai da shi ko da musulunta. Wani bawan Allah ya musulunta ya zo, an sallam ya ce a mai da shi. Yan uwan suka turo mutane biyu su mai da shi garin Makka. An sallam ya haɗa su su biyun ya ce ku tafi da shi. Da aka zo wani guri ana zauna, aka zauna ana huta ana cin dabino, sai tambayi ɗayan, ka wannan takobin naka ka yana da kyau, ka taɓa jarraba shi? Wace a taɓa jarraba shi, ai akwai kaifi. Ya ce mu gani. Yana karɓa ya sare shi. Ɗan da ya ga haka ya fita a guje. To sai ya dawo Madina ya ga an sallam ga abin da wannan bawan Allah ya zo a gice. An sallam ya ce masa wail a musul harbin hu, wato kai mai tada wutar yaƙi ne. Bacin ga agreement ɗin da aka yi da su cewa duk wanda musulunta za a mai da shi, amma kashe masa ɗaya. Almuhim, lafazin wail ana amfani da shi ta gurare kala kala. Wani suka ce alwail alhuzun wa ta'ajjub, ban mamaki. Wani suka ce bi ma'ana wadin, wani wadi ne, wani fako ne a cikin jahannama, Allah ya shi shi. Yasa duk ya zo a cikin Alqur'ani wailul lil musallin. To ya zo wail nan lalle mutum ya tuna cewa akwai azaba. Yasa suka ce almunasib, abin da ya dace da wannan hadisin, wail bi ma'ana wadi fi jahannama, faɗin sa wailul lil aqabi minan nar. Kaga wail an hada shi da me? Annar, alama cewa lalle wadi daga cikin jahannama, Allah ya shi. To idan muka duba wannan hadisi za mu ga cewa ana magana akan muhimmancin me? Yin alwala, isbagul wudu. Isbagul wudu daga cikin abin da ake so mumini mai sallah, masallaci ya dinga kula da shi, shine tabbatar da alwala. Shari'a ta nuna mana zaka iya alwalan nan kala daidai, ba wanda ya ce maka baka daidai ba. Mutum ya zo ya wanke hannu sau ɗaya, ya kurkura baki sau ɗaya, ya shaƙa sau ɗaya, ya wanke fuska sau ɗaya, hannu zuwa nan sau ɗaya, na hagu ma zuwa ɗaya, ya shafa, ya wanke kafa, shikenan. Muddin ka san babu lam'a, abu yayi. A sallam ya yi haka. Sannan ya halta kai sau biyu, kai biyu biyu, to mafi kyawu kai uku. Uku ya fi cika, ya fi kamala, ya fi kore shubuhar ko kwantan samun lam'a. Ka zuba ruwa, ka sake zuba, ka sake zuba, insha Allah lam'a ba ta zauna. Ya zo a cikin hadisi wanda a cikin Sahih Bukhari da Muslim, hadisin Sayyidina Usman, ya alwala irin wannan, ya uku uku, ya tashi nafila. Sallam yake ta sallam ya faɗa duk mutumin da ya tashi yayi alwala irin wannan, ya cika su guda uku, ya tashi nafila, ya roki Allah, Allah zai amsa masa. Kana da buƙata wajen Allah, to yi alwala cikakkiya, ka yi ta uku uku.
Sannan ka tashi kai nafila raka'a biyu kyawawa, baka tunanin duniya a ciki sai Allah. Baka tunanin duniya a cikin sallar nan sai Allah. Muddin ka idar ka roki Allah, Allah zai amsa. Allah ka amsa mana. To daga cikin abin da za mu ɗauka daga cikin wannan hadisi, mahimmancin mutum ya kubucewa lam'a. Kar ka yadda lam'a ta kasance a cikin ƙafarka ko hannunka ko kunnenka. Wani aka ce kai jikinka akwai lam'a, ya ce tana ina na buge ta. Shi ya ɗauka lam'ar wata dabba ce. To lam'a shi duk gurin da ruwa bai samu ba, musamman ga sanyi yana zuwa, wanda baya shafa mai, yanzu mai yayi tsada, mai mai kyau yayi tsada. Allah ka gyara ƙasarmu, ka gyara tattalin arzikinmu. To mutum ya bar lam'a a jikinsa, malamai suka ce kabira min al-kaba'ir, babban zunubi ne. Me yasa suka ce min al-kabira ko min al-kaba'ir, cikin manyan zunubi? Suka ce ma tu'ida bi wailin, duk abin da aka ba da tsoro da cewa in kai akwai gwalalan azaba, akwai wail a ciki, ko wata uquba ko nar, malamai suka ce wannan kabira ce. Duk mutumin da ya bar lam'a ba shi da alwala, in yi sallah ma ba da sallah. Kacin wannan hadisi za mu fahimta cewa ya halatta mutum ya ɗaga muryarsa wajen koyarwa. A sallam ya ɗaga muryarsa, wailul lil aqabi minan nar. Sannan ya halatta ka ɗaga murya wajen koyarwa da wajen inkari. Ana saban Allah, kana da authority, kana da iko ka canza, to ka ɗaga muryarka da ƙarfi, ce wannan saban Allah ne, ba kyau, ka faɗa ka tafi. To inda a ce haka muke yi, duk inda ake saban Allah ka zo ka faɗa ka wuce, ni ma na zo na gani na faɗa a wuce, wani ya zo, to su ma kansu za su gaji, sai su dan saban Allah fili. To amma in na zo tsoro na rufe idona, kai ma tsoro ka rufe idonka, na uku shikenan sai ci garin su babu baka alkyashin. Sannan ya halatta a maimaita sa uku. Ya zo a cikin ɗayar wayar sallah ya maimaita sa uku, wata ruwaya sau biyu, amma mafi inganci sau uku. Wato karrara magana, maimaita magana tana sa ta tsaya a cikin zuciyar mutum, ya riƙe ta kuma ya tana ya ga girmanta. Daga cikin fa'idar wannan hadisi da muke gani har ila yau, wato lalle mutum in zai alwala ya ammame dukkan a'dha, ta'mim jami'al a'dha, dukkanin gaban jikinka wajen da ake so kai alwala, lalle ruwa ya taba su. Ya zo a cikin hadisin Abi Huraira, an sallam yake cewa ranar gobe kiyama mutane za su zo ghurran muhajjalin, wato al'umma za su ghurran muhajjalin, wato fuskar su fara fat da hannayensu farare fat da kafafunsu, min athari alwudu, alamar alwala. To haka mutumin da yake barin wata gaba babu alwalan nan, ko ruwa baya samu, to wajen ba zai fari ba, ba zai haske ba. Abu Huraira radiyallahu anhu ya ƙara yake cewa man arada an yutila ghurratahu falyaf'al. Ke mutumin da yake so ya ƙara hasken jikinsa ya ƙara. Suka ce hannun yake wankewa shi, amma asali wajen wanke hannu ina ne? Gwiwar hannu ko nan? To shi hannun yake wankewa. Haka kai ma ina aka ce ka wanke kafa daidai nan, don ka ƙara zuwa nan irin takalmin dokin nan, kaga ya fi kyau ma. Allah ka samu dace. To wannan aiki da sunna kenan. Yasa sunna maganin manta sunna aiki da ita. Ka haddace hadisi nan baka aiki da shi ba sai ka manta shi wata ran. To cin fa'ida wannan hadisi, wato azaba in ta zo, kauli mafi inganci saɓani ne wajen malamai masu ilimin aqida. Shin idan Allah zai azabtar da mutumin da yake cikin kabari, shin za a azabtar da ransa ne ko ransa da jikinsa, ko jikin ne babu rai? Wani suka ce jikin za a azabtar, wani suka ce ran za a azabtar. To amma kauli mafi inganci Allah zai azabtar da me? Da jikin da ran. Ko da faɗinsa wailul lil aqabi minan nar, alama cewa mutum ne ya sani zai ji zafin, shi sa aka tsoratar da kai, kuma ran ne yayi za a yi masa aquba, sannan kuma kafar aqab za a mata azaba a kona ta, kaga jiki an taba shi, sannan kuma rai ma an taba shi. Daga cikin fa'ida har ila yau ta wannan hadisi, aljaza'u min jinsil amal, wato irin yadda kai haka za a yi maka, tit for tat. Baka kyauta ba, shari'a ta farin ɗinka. Ka kyauta, shari'a ta baka lada. Inda ake so a sa kai baka sa ba, Inda ake so a rufe kai baka rufe ba, inda ake so a wanke baka wanke daidai ba, sai shari'a ta maka hukunci da irin wanda ya dace. An samu saɓani wajen wanke kafa da jumhurin malamai mafi yawa da wasu kuma malaman da kuma Shi'a. Shi'a su a wajensu ba sai ka wanke kafa ba, shafa za ka yi. Ja'afariya za ka suna shafa, ba sa wanke kafa. To an samu wata ruwaya daga cikin ruwayar Sayyidina Ali da Ibn Abbas, su ma sai magana akan shafawa. To amma an rabaito cewa lallai sun dawo daga wannan ra'ayin. To jumhurin sahabbai gabaki ɗaya suna magana ne akan lallai kafa a wanke ta. An samu a cikin wasu kuma mazahib da suka zo baya kamar su Zahiriya suka ce mutum yana da choice ya zaɓa. An rabaito daga Imam Tabari shi ke cewa mutum ya haɗa biyun, ka wanke kuma ka yi shafar. To amma ƙaurin jumhur na sahabbai da tabi'awa da a'imma Imamu Malik da Shafi'i da makamantansu a'imma ga baki ɗaya, sannan kuma da aikin ma'aikin sallam me ya nuna mana, da kuma ayar Qur'ani mai ta nuna mana. Qur'ani me yake magana akai? Wamsahu bi ru'usikum wa aydikum min. Sai kuma ke magana da aka zo magana kafa ya ce wa arjulikum da kuma wa arjulakum. To dan kace wa arjulikum da kisra ma'tufun ne akan bi ru'usikum. Idan kuma kace wa arjulakum, wannan kira'a ce tabbatacciya, ya zama wamsahu arjulakum, kuma duk kira'a ce. Wamsahu arjulakum, ku wanke kafafuwan. To sai mu tambayi wannan ayar mai siffa gida biyu, asallam ya fassara ta, asallam ya fassara ta aikace, ya yi aikace, ya fassara ta mai a faɗe a magance yadda muka ta wannan hadisi, ya ga mutane ba sa wanke diddigen su. Da a ce wanke diddigan ba shine yafi dacewa ba, shafa ce, zai faɗa wannan hadisin? Ba zai faɗa ba. Idan ya kasance mutum ma in bai wanke ba ya yi daidai tun da shafa, sai kasance ya fara wanke wani waje bai samu ruwa ba, kaga shi kenan ma ba matsala kai. Amma sai ce wailul aqabi minan nar. A sallam aikinsa ya nuna, a sallam ya yake alwala, shin shafa yake yi? Ba a taɓa rawaito hadisi ba ko da guda ɗan sallam ya shafi kafarsa, sai dai me ya wanke. To wannan shine kauli mafi inganci a bisa wannan matsala, cewa mutum in ya zo shara minti 3 na shine lallai mutum ya ƙoƙari ya wanke kafarsa, ya bi sunna, in ma ya wanke sau ɗaya ko wanke sau biyu ko wanke sau uku, ya bi sunnan ma'aiki sallallahu alaihi wasallam. Wannan hadisi ya nuna mana mahimmancin alwala kuma da alaka da wanda yake kafin sa. Shi idan mutum idan ahdatha, Allah bai karɓi sallarsa ba da ibadarsa har sai me hatta ya tawadda. To wannan kuma an nuna mana muhimmancin in za ka yi alwalar kanta, lallai duk wuraren da ake so shari'a ta tabbatar a wanke, to ka wanke su. Na'am, insha Allah nan za mu tsaya, sati mai zuwa za mu ɗauki hadisi na huɗu. Zan ba da dama inda akwai tambaya da ko biyu sai a yi. Na'am.
Na ce malam, wannan la yalzam sahih qabul salah. Nace abin da ban fahimta ba shine kamar yanzu idan mutum ya sallar sa mai kyau, to ba dole ba ne ba a karɓe ta, ko kuma shin sai ya sa zobe na hakika kuma ya yi sallar tasa ta yi kyau, ko kuma niyya ce babu ba za a karɓe ta ba?
Na'am, yadda aka ambata cewa ba dole ba ne mutum ya yi sallah, mutum zai yi sallah kyakkyawa kuma Allah bai karɓa ba. Ta kaka. A sallan ke cewa duk mutumin da ya je wajen boka, Allah ba zai karɓi sallarsa ta kwana nawa? 40. Zai zo ya sallah, ya kawo sharaɗin sallah, ya kawo abin da ake buƙata a cikin sallah, sallar ta yi daidai, ta yi daidai, amma Allah bai karɓa ba. Saboda me? Ya ɗauki, ya yi wani laifi da yake amrun khariji, yake taɓa aƙidarsa. Wani suka ce shi zuwa wajen boka amri ne ba khariji ba, ya da alaƙa da sallah. Saboda me? Akwai magana akan me? Wahdaniyatullah, kada ta Allah, at-tauhid. Boka me yake yi? Boka kishiyar tauhidi ne, shiga yake cikin hukuncin Ubangiji, yake abin da Allah bai bashi iko ba. Zai predict din future ɗinka, zai ce za ka samu kaza, wa ya ce ka faɗa? Zai ce za a maka sata, wa ya gaya maka?
Za ka zama gwamna, wa ya faɗa maka? Za ka yi arziki, matan nan ta layin ku kai za ka aure ta, wa ya gaya maka? Ai wani baya son ka, ka haɗa rigima, wa ya faɗa maka? Allah ya bar abu a ɓoye, Allah ne ke sanyawa, in ma a so ka, in ma a ƙi ka, in ma ka yi arziki, in ma ka yi talauci. To shi mai kai bakinsa ciki, ya shiga cikin rigar Ubangiji, aikin da ba wanda zai sai Allah. Allah nan kuma shi kake bautawa, sallah shi kake wa. Yasa suka ce to lallai alakar tunda ya taba abin da yake da alaka da tauhidi, shi yasa sallar sa ma ba a karɓe ta ba. To amma shi mutumin da ya zo da zobe, zobe ba da alaka da me sallah. Zoben nan in ma na sata ne, a ce zoben sata ne, ko kuma zobe ne na zinariya, hukuncinsa daban. An sallam ya hana mutum ya sa zobe na zinariya, sallarsa daban. Shi suka ce shi idan ya sallah kuma sallarsa sahhat, ta yi daidai, ma al-ithmi, ta da zunubi, ta da zunubi. Amma inda in yi sallar nan sallar ba ta yi ba, misali na uku shine kamar ƙasan nan, filin nan, a ce filin nan shi masallacin shi ya kwato ta da ƙarfi da yaji, ya kwato a wajen marayu ko ya kwato a wajen mai ita, ya fauto ta, sai ya tasa ci. Kaga ƙasar ta haramun ci, bai ta kai sallah ƙasa ta haramun ba. Inda ake so kai sallah, kai sallah a guri tahir. To da guri na sata ba tahir ba ne, ba da tsarki, ko kuma gurin akwai najasa. Idan mutum ya sallar nan daidai, ya ba da sharɗai, ya ba da ruku'u mai kyau, sujuda mai kyau, to amma sai kasance gurin ba na halal ba ne, gurin ba shi da kyau, to sallarsa ba a karɓe ta ba. Ko da abin yana da alaƙa da sharaɗi na sallah, abin da ke taɓa sharaɗin sallah ya taɓa mai sallah kanta. Ina fata na ɗan. Wa alaikum salam wa.
Wanda ya sallar da lamba kuma ba tare da ya sani ba, sai bayan ya sallar, sallar ta yi kuma?
Wasu malamai suna gani ya je ya wanke wajen ya sake sallarsa, saboda hadisin na nan, wailul aqamin. Abu sallam yayi fada, ya daga muryarsa saboda tsoron kada baya so al'ummarsa su fada cikin wannan wutar narkon azaban da za a musu. Me yasa suka bar lam'a? Sakaci. Ashe mai sakaci wajen mutum baya kula da alwalarsa akwai matsala. To yasa suka ce to lallai tunda ya aikata ya fada ciki, ya je ya kankare zunubansa. Me kankare zunubai? Ya je sake alwala, ya sake sallah. Kaga idan an zo ga azaba ga kuma ƙarin lada. Ka gane ai? Kamar a ce ana binka bashi, shi wannan ya san baka biya ba, shi kuma ya san ka biya, ina ruwanka, akan me zaka damu? Amma idan aka zo duk suka ce baka biya ba, kaga mutum shine ya kwana a ciki. Shi suka ce to lallai mutum ya sake alwalar nan, wajen lam'an nan ya wanke sosai, musamman nan da lokacin sanyi sai ka dirza sosai da tsakankanin nan. Idan mutum ya wannan, insha Allah Allah ya gani kuma Allah ya mana afuwa. Na insha Allah.
Ana tambaya ta shine akan limamin da yana sallah, yana jan mutane sallah, sai iska ta fita, kuma iskan nan bai magana.
Amma ba wanda ya ji ko?
Sai ya shiru, kuma su ma mun sun ji. To ya sallar su take?
Su wace su ji?
Za su iya ce masa subhanallah ko kuma?
Wannan tambayar babba ce. To wallahi musta'an, abin da bai daɗi ba a ce hakan ta abu, liman ya yi abinsa kuma ya ji, ya mursisi, su ma mamu suka ji, tabbas kansu bashi a ce musu subhanallah. To amma matsalar da sallah, wani sai ana sallah da wuya mutum ya gane cewa liman ne. Wanda in na ji karar mafiya zan ce ko na kusa da ni ne, ban taɓa kawa liman ba ne. To amma muddin ta fito ta lasu bika ka san liman ne. To lallai liman ya ji tsoron Allah, idan ya tauri a bashi. Idan aka yi sallan nan aka sallame, su sa su tayi, shine zai sake sallar. Su sun fita, shi zai sake alwala ya sake sallar. Amma idan ya fita ba buƙatar ya sallama, dama ta warware, kawai ya ja wani. Amma bai halatta ba liman subhanallah. Suka ce in kace subhanallah liman bai ji ba, ya halatta kai ka faɗi wata kalma, ce liman alwala ta kare, ya halatta. Magana za ta gyara sallah ya halatta. Ko liman kayan mantuwa in bai gane subhanallahi ba, ya halatta kai magana ta gyara sallah, magana ce amma dan gyaran sallah aka yi. To idan ya ki, kada ni kuma dan kankan ba na shigo shi, tunda Allah ta kare, kaga limamai bi kenan, to sallah za ta ɓaci gaba kenan.
Yasa ake son tsari, ake son biyayya, akwai leadership, akwai shugabanci a sallah. Bai halatta ka riga liman ba, bai halatta ka masa kankan, ko da limamin ba ka san sa, ko da limamin cin zalinka yake, ya ƙwace dukiyarka, ya cuce ka. Idan an zo sallah daban, al'amarin ku daban. Idan yayi kabbara, sai sallam ke cewa idza kabbara al-imamu fakabbiru. Idza kabbara, wato idan liman yayi kabbara sai ya gama kabbaran nan, wa shara'a, ya shiga cikin tsarin nan, sannan kai ka biyo shi. To lallai idan aka gaya masa bai ji ba a bashi, amma idan ya gane ya fito ya ba wani. Allah kiyaye. Na.
Za a iya gaya mai da Hausa in baka iya Larabci ba?
Sosai, a gaya masa da Hausa, a ce liman alwalaka ta kare. Allah kiyaye. Na.
Mutum ya gama alwala sai ya ga lam'a daga baya bacin ya shiga masallaci, idan ya fito wajen zai wanke ko alwalar zai sake?
Mutum me?
Mutum ne ya yi alwala, bacin ya gama sai ga lam'a bacin ya shiga masallaci. In ya fito alwalar zai sake ko wajen zai wanke?
Suka ce in ta bushe ka sake alwalar. Idan wani guri ka alal misali kamar 75%, kashi 75 cikin alwalarka wani ɓangaren ya bushe, to ka sake alwala. Amma muddin tana nan bajau sawa fil, that means mintuna kawai aka ɗauka, bai kai mintuna ba, seconds aka ɗauka, wani ya halatta ka wanke, ka sa ruwa a wajen, ka ɗebo ruwa ka jaddada. Amma muddin wani waje ya bushe, to lallai ka sake alwala fresh. Na.
Salamu.
To an
Kamar yadda malam kai bayani gurin sallah, gurin tsarkakakke, kamar irin masallaci na cikin otal da ake yin sa, kuma ga wani can ba cikin otal ɗin ba.
na.
To wanda ya yi sallah a cikin otal ɗin, ya sallar sa yake?
Sallah game a cikin hotel. Farko hotel an yi shi ne ga nawa? Baki ko 'yan gari ne? Baki ne. To shi bako sallarsa a masallaci ba dole bace, matafi ne shi. Kauli mafi inganci wajen malamai almuhaqqiqin masu bin kwakwafin bin magana da batu da hujja, cewa bako idan ya zo gari, kan mutum ne ya zo daga Kaduna ko Katsina ya zo Kano, zai sati ɗaya, zai kwana uku, zai kwana ɗaya, ya sallarsa a hotel ɗinsa. In ya fito kuma ya bi jama'a. In ya fito ya sauko ya shiga masallaci na hotel ya cika sallah ya bi limami. In ya zo kuma babu kowa sai ya kasaransa. In ya sallarsa a ɗakinsa ya kasaransa. To amma idan ya kasance masallacin hotel ɗin babu liman cikakke, ko limamin bai iya sallah ba, ko limamin bai iya karatu mai kyau ba, yana kuskure. Sannan a wajen masallaci akwai masallaci mai kyau da limamin ratibi kuma jama'a ta fi yawa, wannan ya fi falala. Tattakin da za ka yi kowane take ɗaya lada ne, dama lada hagu a cire maka zunubi. Sannan ka je adadi ya fi yawa, wannan mutane 100, wannan mutane 5. Sannan wannan limamin ya fi iya sallah mai kyau, sallah ta fi nutsuwa, ya fi karatun Qur'ani ya sa ka tsoron Allah. Da mun shine ahdaf na sallah, ka yi sallah ka samu tsoron Allah, ka yi sallah ka samu nutsuwa, ka samu dacewa wajen Ubangiji. Daga cikin sallah bai ma'ana ka samu yadda Allah, saboda sallah munajati ce. Amma in ka zo kana liman yana maka sallah kana gingedi, ba khushu'i, ba tsoron Allah, ba san ma me yake faɗa ba, kawai sallah an yi ta kamar masu exercise, irin a dago a kwanta nan, salamu alaikum, salamu alaikum. Wannan ba sallah ba ce. Lalle mutum ya kula da sallarsa. Wallahi sallah, in sallah ba ta kyau, mutum ba shi da attendance a lahira. Kun gane attendance ai? Duk mutumin da sallarsa ba ta da kyau, wallahi attendance ɗinsa babu shi a lahira, babu sunansa, azaba zai sha. In ko sallah ta kyau, komai ya yi kyau. In sallah ta ɓaci, komai ya ɓaci. To ka je ka samu limamin da ya taimaka maka sallah ka ta karɓu. Idan ce Allahu akbar, ka ji abin ya ratsa ka. Amma ya ce Allahu akbar, ka ji abin ya wuce ta kunne, bai shiga zuciyarka ba. Ka ji muryar ma Fatiha ba a jinta sosai. To irin wannan mutum bai sallah, lallai ya kula da inda zai gyara rayuwarsa da lahirarsa. To ni a shawar da nake bara mutumin da ya zo hotel, sallah wajen limami da wanda aka fi yawa da kuma wanda ya faɗa nisa kaɗan ya fi dace. Sai dai in akwai insecurity, ni bako ne, akwai barayi a bakin hotel, akwai spy masu ba da labari, wani bako ya zo a cafke shi, yan kidnappers suna zama. A ba kuwa ne mutumin arziki ba. Mutum da kake gansa shine mutumin arziki, sai ga ashe ba shi ba ne ba. To Allah kiyaye, akwai masu kai haya ma, kai haya informant ne su ba da labari, Alhaji wani ya zo.
Babban nama. Kana nisa shi kenan a cafke ka, Allah kiyaye. Allah ka mana afuwa. Na.
Yace idan mutum yana alwala sai ya ga lam'a a hannunsa, to sai ya zo shafar kai da kuma sai ya ga lam'a a hannun nasa. Shin alwala zai sake ko kuma kawai shafa kai zai da hannu?
Tunda na alwala zai iya sawa. Duk inda mutum bai jika da ruwa ba kuma ruwan bai goge ba, wato akwai ragowar ruwa, zai iya mai da ruwan ya gyara wajensa. Amma idan wani ɓangare mafi yawa a jikinsa ya bushe, shine ya sake alwala sabuwa. Na, insha Allah. Wa alaikum salam.
Salati a cikin sallah. Idan mutum ya zama liman yake bi, to in yayi sallama shi kuma kafin nan bai gama tahiyya ba, ballantana ma yayi salati. Idan limami ya sallame, mutum sai ya ƙarasa tahiyyar shi sannan ya yi salati ya sallame, ko kuma da zarar liman ya yi sallama shi ma yi zai.
Na'am, asante. Yana magana akan salatu ma a sallah. Mun ambata cewa kalma mafi inganci, duk mutumin da ya sallah bai salatin annabi ba, bai da sallah. Wato salatin annabi rukuni ne a cikin sallah. Kamar da shi ma karanta tahiyya rukuni ne a cikin sallah. To sai kasance na bi limami, limami mai sauri, laifina ne. Laifina ne. Kamar yadda ake faɗa, idan ina da kuɗi akwai gidan mai abinci, irin wato high class nan na abinci, abinci mai daɗi da kuma ya tsaka-tsaki da kuma abinci marar daɗi. Kaga idan mutum ya je gidan marar daɗi shi kai kansa. Idan mutum ya je gidan abinci mai daɗi shi kai kansa. Yadi akwai yadin China, akwai yadin Nigeria, akwai yadin Swiss. Kuma dan iya saya. Bai kunna sai na Swiss, na sayi na ina, na China ko Nigeria. Allah shirye mu, Allah gyara ƙasar mu. To haka ni ne. To akan me sallata za ta haska mun kabari? Farkon abin da Allah tambaye ni akan sallah ta ranar gobe kiyama, in ta yi kyau komai ya yi kyau. Farkon abin da ta tambaye ni sai ya sallar ka take. Sannan sai in zaɓi, ba zan ce da kikin liman ba, amma dai limamin dai gashi nan ne garau garau. Haka ni na yi wannan. To a ce accidentally ban san limamin haka yake ba, sai na fada cikin sallar. Na ganci komai baya bari na yi, sai na sauri, speed up, ka ƙara sauri. Kankan ta fatiha, alhamdulillah ya ce warar lalin, kan ka ce amin, Allahu akbar. To bi shi da sauri. Amma duk abin da ba a samu ruku'u nitsatse ba, ba a samu sujuda nitsatsiya ba, babu sallah ita ba. Duk sallar da aka yi babu tuma'anina, babu nutsuwa a cikin sallah, babu sallah a ciki. Na sallah yana zana a masallaci, sai wani balarabin kawai ya zo gefen masallaci sai ya sallah.
Malam, mutum ya bi irin wannan mai sakewa zai yi?
Na'am?
In mutum ya bi irin wannan mai gaugawa ko
E sake ƙwarai, shi ne ke baka hadisin ai. Balarabin ya yi sallah sai zo ya ce assalamu alaikum ya rasulullah. Assalam ya amsa masa. Ya ce masa irji fa salli fa innaka lam tusalli, ko ma kai sallah ba kai sallah ba. Mutumin da ya ga an sallam ya ce sallarsa bai ba, me zai yi? Sai ƙawata ta, yayi ta mai kyau ta ta farkon. An sallam ya sake dawa shi ma an sai ce ko ma kai sallah ba kai sallah har sau uku. Ya ce asalla la uhsin ghairaha, ban iya sallah fiye da wannan ba. Sallam ya koya masa. Eh, to in ka tsaya ka kalli alƙibla, ka kanta fatiha a wutar wayar, in kai ruku'u ka daita har sai kowane ƙashi ya kuma wajensa, hatta tatma'inna mafasiluka, har sai gabanka sun samu nutsuwa. In ka ɗauka ce sami Allahu liman hamida, ka tsaya sosai har sai kowane ƙashi ya koma wajensa. Wato akwai lokaci, ba kawai haka haka ba. Kaga mutum ya bi liman irin wannan yana kan kaɗawa kamar yadda zakara yake caccaka, hakika bai da sallah. Masu ce kada kai sallah irin sallar zakara yadda ke caccakar hatsi cik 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 cik, babu sallah ciki. To Allah ya gyara sallan. Qul qawli hadha wa assalamu alaikum wa rahmatullah.